Za a ji cewa ƙudurin sake fasalin haraji ya tsallake karatu na biyu a Majalisar Dattawan Najeriya. Majalisar Wakilai ta tabbatar Kayode a matsayin babban hafsan sojojin Najeriya. Gwamnatin Kano ko ta yi alƙawarin samar da ƙarin motocin da gas samfurin CNG domin magance wahalhalun da ake fuskanta. A ƙetare ko, jagoran mayaƙan ƙasar Liberia Prince Johnson ya mutu yana da shekara 2. Mai sauraro, assalamu alaikum, barkamu da yammacin wannan rana tare da fatan an yi cikin ƙoshin lafiya. Yau da take Alhamis 26 Jumada Ula shekara 1446 bayan hijirar fiyen halitta Nabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai take kasancewa 28 ga watan Nuwambar shekarar 2024 miladiya. Suna na Nura Haruna Mudi, ga kuma cikakkun labaran. Majalisar Dattijai ta yi karatu na biyu a kan ƙudurorin sake fasalin haraji da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya miƙa mata a watan Oktoba da ya 2024. Matakin ya biyo bayan wata muhawara da 'yan majalisar suka tafka a wannan rana. Daga nan ne dai aka miƙa ƙudurin ga kwamitin kuɗi na Majalisar Dattijai ta ƙasa, wanda aka buƙaci miƙa rahoto nan da makonni 6 masu zuwa. Kafin muhawarar dai, tun da farko 'yan majalisar dattawan sun shiga wata ganawar sirri sa'a guda. Hakan na zuwa ne yayin da majalisar wakilai ta ƙasa ta yi zama na musamman akan ƙudurin gyaran dokar haraji a ranar Talata makon gobe, ta bayyana cewa za ta ƙara wani zama na musamman. Mataimakin kakakin majalisar Benjamin Kalu shi ya bayyana hakan a yau bayan shafin sama da sa'o'i 2 ana gudanar da zaman. Kalu ya bayyana cewa majalisar sun tattauna akan batun gyaran harajin ne yayin ganawar sirri da suka gudana, inda suka ƙara da cewa tattaunawar za ta kasance mai ci gaba. Ƙudurin dai da aka gabatar, wanda ya haɗar da dokar harajin Najeriya da daftarin kula da haraji, har ma da dokar kafa hukumar tattara kuɗaɗen shiga ta haɗin gwiwa, wanda aka bayyana cewar ya fuskanci koma baya da kuma rashin goyon baya musamman daga arewa. Majalisar Wakilai ta amince da naɗin babban hafsin sojojin ƙasar nan Olufemi Olukayode, yayin da ƙudurin tsarin kundin tsarin mulkin ƙasa bai bayar da dama cikakkiya ba ta tabbatar da naɗin a majalisar. Majalisar ta amince da rahoton kwamitin wucin gadi na tabbatarwa da tantancewa ga makaddashin hafsin sojojin ƙasar nan tare da tabbatar da naɗin nasa. Shugaban kwamitin Benjamin Benson ya bai da yake gabatar da rahoton ya ce Laftanar Janar Olukayode ya cika dukkanin sharuɗa da ake buƙata. An zaɓi Comrade Alhassan Yahaya a matsayin sabon shugaban ƙungiyar 'yan jaridu ta Najeriya. Alhassan dai tsohon mataimakin shugaban ƙungiyar na ƙasa ne, ya kuma kayar da babban abokin hamayyarsa Dele Atumbi a taron wakilan ƙungiyar NUJ karo na takwas da aka gudana a birnin Owerri da ke can jihar Imo. Alhassan, tsohon shugaban ƙungiyar ta NUJ na jihar Gombe, ya samu ƙuri'u 136, inda Atumbi ya samu ƙuri'a 97, sai kuma Muhammad Garba wanda ya samu ƙuri'a 39. Shugaban kwamitin zaɓen Mike Azoko ya sanar da cewar Alhassan ya yi nasara a safiyar wannan rana ta Alhamis. Ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa NBA ta bayyana cewa tana wani nazari domin samar da wani tsari akan kafofin sada zumunta ga lauyoyi a Najeriya. Shugaban ƙungiyar ta NBA dai Afam Osigwe shi ya bayyana hakan a matsayin wani martani ga kiraye-kiraye da ake yi domin a daidaita maganganu da lauyoyi ke yi a shafukan sada zumunta. Osigwe dai ya bayyana hakan yayin wata tattaunawa da gidan talabijin na Channels a wannan rana. Akwai yiwuwar mai fafutukar kafa ƙasar Biafra Simon Ekpa, wanda ake zargi da aikata laifuka, ya fuskanci tuhuma a watan Mayu shekarar 2025, a cewar hukumomin ƙasar Finland. Wani babban ɗan sanda dai a hukumar bincike ta ƙasar Finland ɗin mai suna Nicola Consen shine ya tabbatarwa da jaridar Punch ta martanin email a ranar Talata cewar kotun gundumar ta sanya watan Mayu shekarar 2025 a matsayin wa'adi ga masu gabatar da kara akan su gabatar da yiwuwar tuhumar da ake yi wa Ekpa. 'Yan sanda dai na ƙasar Finland din sun tabbatar da cewar Ekpa da ake nema, wanda aka kama a makon da ya gabata.
Gabata bisa zargin ayyukan ta'addanci. Ana zargin ya yi amfani da shafukan sada zumunta wajen yada tashe-tashen hankula a yankin kudu maso gabas, tare kuma da kaiwa kafa wato fararen hula da kuma hukumomin hari, musamman ma a rubuce-rubuce da maganganu da yake a shafukan sada zumuntar. Da yake ba da ƙarin haske akan al'amarin dai domin amsa tambayoyi na jaridar Punch, jami'in binciken mai suna Lexonin ya bayyana cewar ana ci gaba da aiwatar da binciken, kuma za a iya kuma yanzu haka ba za a iya bayyana ƙarin bayani a halin yanzu ba. Wata babbar kotu a can birnin Makurdi da ke jihar Benue ta bayar da umarni a mayar da Musa Osun Agada da sauran zababbin shugabanni na jam'iyyar APC rashin jihar Benue, waɗanda kwamitin gudanarwa na jam'iyyar na ƙasa ya soke wa'adinsu. Alƙalin kotun mai shari'a Tasogo Hakume shi ya bayar da wani umarni a yau a hukuncin da yanke a ƙarar da Agada da waɗansu mutane guda takwas suka shigar a kan jam'iyyar APC. Agada da sauran mutane guda takwas sun kalubalanci soke wa'adinsu a matsayin shugabannin jam'iyyar na jihar Benue. Mai shari'a Kume ya kuma bayyana cewar wa'adin shugabancin Agada da sauran zababbin shugabanni na jam'iyyar APC a jihar Benue yana nan daren har zuwa shekara 4. Mataimakin shugaban kasa Kashin Shatima ya dawo Najeriya daga birnin Abidjan na ƙasar Cote d'Ivoire, inda ya halarci bikin baje koli na ƙasa da ƙasa. Duk da cewa dai ba fitar da wata sanarwa a hukumance kan dawowar tasa ba, amma kuma manema labarai sun rawaito cewa Sanata Shettima ya iso Najeriya a daren jiya ta filin jirgin sama nan da Azikiwe da ke Abuja. Yayin da yake can ƙasar ta Cote d'Ivoire, mataimakin shugaban ƙasar Shettima ya yi kira da ƙarfafa tsarin mulki da kuma inganta gaskiya da haɗin gwiwa a tsakanin shugabanni da kuma masu masana'antu domin amfanin albarkatun Afirka da nufin samun ci gaba mai ɗorewa. Tsohon mataimakin shugaban kasa Farfesa Yemi Osinbajo ya bayyana cewa ayyukan siyasa domin kawo sauyin zamantakewa a ƙasashe masu tasowa za su tabbata ne idan har aka jingine batun zanga-zanga. Osinbajo da ya bayyana hakan ne yayin taron fasaha da kafafen sada zumunta kenan na zamani da kuma alakar al'umma da mulki wanda ya gudana a can jihar Lagos. A cikin jawabinsa mai taken "Amfani da fasaha a matsayin hanyar kawo sauyi ga ayyukan siyasa a Afirka", Osinbajo ya bayyana yadda matasan Afirka suka shirya zanga-zanga a Najeriya da Kenya da Zambia ta hanyar amfani da kafafen sada zumunta. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar na Najeriya dai ya bayyana cewa yana da muhimmanci kafafen sada zumuntar su ɗauki matakai domin tabbatar da ganin idan gwamnati ta ɗau matakai za a bayyana cewar ta hana al'umma yan wato ta hana al'umma yancin faɗin albarkacin bakin su, wanda ya bayyana cewar akwai hanyoyi da yawa da za a ƙara ɗaukar matakan da suka dace. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa da ƙasa Amnesty International ta bayyana cewa 'yan sandan Najeriya sun yi amfani da ƙarfi da ya wuce kima kan masu zanga-zanga a lokacin zanga-zangar tsadar rayuwa a faɗin ƙasar nan tsakanin ranar 1 da zuwa 10 ga watan Agusta na shekarar 2024 da muke ciki, tare da kashe masu zanga-zangar akalla guda 24 a jihohin Borno da Kaduna da Kano da Katsina da Jigawa da kuma jihar Neja. Amnesty International ta bayyana hakan ne a cikin rahoton ta mai taken "Watan Agusta mai cike da zubar da jini a lokacin zanga-zanga a Najeriya", wanda aka kaddamar da rahoton yau Alhamis a Kano. Ƙungiyar, wadda ta bayyana cewar ta tattara munanan bayanai akan murkushe masu zanga-zangar lumana da nuna adawa da tabarbarewa tattalin arziki a Najeriya, ta yi nuni da cewa waɗanda aka kashe ɗin yayin zanga-zangar sun haɗa da matasa na guda 20 da kuma babban mutum ɗaya, sai ƙananan yara guda biyu. Isa Sanusi dai shine daraktan ƙungiyar ta Amnesty International a Najeriya, ya kuma yi wa Arewa Rediyo ƙarin bayani.
Abin da ya faru a watan Agusta mai zubar da jini da raunuka da daidaita rayuwar mutane, sun yi amfani da ƙarfi da ya wuce doka wajen raunatawa da jikkatawa. Iyalai da yawa sun rasa 'yan uwansu da 'ya'yansu. To mu muna ganin cewa ba wanda ya isa ya kashe wani sai bisa doka. To wannan kisan da aka yi ba bisa ka'ida ba shine muke so a tabbatar da cewa a yi musu hukunci bisa doka. Mun gano akan cewa an kashe mutane akalla mutum 24, amma mun yi imani akan cewa yawan mutanen da aka kashe ya fi haka.
To Isa Sanusi kenan, daraktan ƙungiyar Amnesty International a Najeriya.
Ƙungiyar likitocin yara daga asibitocin koyarwa a jihar Kano ta bayyana cutar pneumonia a matsayin cuta da ke hallaka mutane babu kakkautawa sakamakon yadda al'umma ke sakaci da kuma rashin yin kariya daga ƙwayoyin cutar. Gamayyar likitocin yara daga asibitocin koyarwa na Malam Aminu Kano da Murtala da asibitin Hasiya Bayero da kuma Sheikh Isiyaka Rabiu su ne suka bayyana hakan a yayin gangamin wayar da kan iyayen yara dangane da gujewa kamuwa da cutar ta pneumonia, wadda aka ware 12 ga watan Nuwamba da Majalisar Ɗinkin Duniya ta keɓe a kowace shekara domin yaƙi da cutar ta pneumonia a faɗin duniya. Yayin wani taron wayar da kai da aka gudana a asibitin Gwagwarwa da ke karamar hukumar Nasarawa da kuma asibitin Filin Mushe da ke karamar hukumar Gwale, Dr. Aliyu Baban Maryam da kuma Dr. Hadiza Ashiru har ma da Dr. Fidausi Aliyu El Yakub daga asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano sun bayyana shawarwarin da za a tabbatar da ganin an kaucewa kamuwa da cutar.
Ka ziyara asibitin don mu faɗakar da mutane akan menene shi ciwon pneumonia, ya ake kamuwa da shi, kuma hanyoyin da za a yi a kare yara daga wannan ciwo. Sannan kuma ma'aikatan lafiyar mu wayan musu da kai akan yadda ake kula da yara masu wannan ciwo da yadda ake bawa iyaye shawarwari don a samu kariya daga wannan ciwo na pneumonia.
Kowane lumfashi yana da matuƙar mahimmanci a rayuwar ɗan adam, don haka ana so a tsaida yaduwar wannan cuta ta pneumonia a tsakankanin mutane, musamman a tsakanin yara da kuma masu ƙarancin shekaru da haihuwa zuwa shekara 5 da kuma manya da suka zama shekarunsu sun jawa.
A nasa ɓangaren, shugaban karamar hukumar Nasarawa Yusuf Imam, wanda ya samu wakilcin kansilan lafiya na karamar hukumar Abdulhamid Musa, ya sha alwashin cewa za su baiwa ɓangaren lafiyar kulawa ta musamman. Har ma kuma da yake tabbatar da wannan kuduri, ya tabbatar da cewar za su bijiro da ƙarin matakai. A nan kuwa, shugaban hukumar gidaya ta ƙasa Nasir Kwaya ya bayyana shirin gudanar da gidayar jama'a da gidaje a Najeriya a shekarar 2025, kusan shekaru 20 kenan bayan kidayar da aka yi a shekarar 2006. Ya bayyana hakan ne a wani ɓangare na taron ƙasa da ƙasa na shekara ta 2024 na birnin Nairobi kan yawan jama'a da ci gaba da aka gudana a birnin Abuja yau Alhamis. Sanarwar ta zo ne shekara 18 bayan ƙidayar da Najeriya ta gudanar ta ƙarshe a shekarar 2006, duk kuwa da shawarar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayar ga ƙasashe su riƙa gudanar da ƙidayar yawan jama'a da bayan shekara 10. An dai ɗage yunkurin gudanar da ƙidayar jama'ar a shekarar 2023 a ƙarƙashin gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, kuma an ɗage jinkirin da aka yi na buƙatar ƙyale gwamnati mai shigowa a kan ta rungume wannan tsari. Asusun tallafawa manyan makarantu na ƙasa TETFund ya sanar da dakatarwa ba wato dakatarwar ba da tallafin karatu zuwa ƙasashen ƙetare ga malamai da ke koyarwa a manyan makarantu farawa daga 1 ga watan Janairun 2025. An bayyana ɗaukar matakin ne a cikin wata wasiƙa mai ɗauke da kwanan watan 25 ga watan Nuwamba na 2024 ɗauke da sa hannun sakataren zartaswa na TETFund, Architect Sonia Chono. Sanarwar ta kuma bayyana cewar tsadar kuɗaɗen karo karatu a ƙasashen ƙetare da kuma yawan waɗanda ake tallafawa da karatunsu a ƙasashen waje shine musabbabin ɗaukar matakin dakatarwar. Wasiƙar an kuma aiki da kwafinta ga shugabannin manyan makarantu da kuma shugabannin jami'o'i a faɗin ƙasar nan. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya faɗa masu zuba jari daga ƙasar Faransa cewar ƙasar nan na maraba da su ta fuskar kasuwanci, kuma gwamnati na samar da yanayi mai kyau domin amfanin juna. Tinubu dai ya bayyana hakan ne a yau ɗin nan yayin da yake tattaunawa ta haɗin gwiwa tare da shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron a fadarsa. Shugaban Najeriya ya ba da shawara ga matasan Najeriya da suke da ƙwarewa fannin ilimi da su tabbatar da cewar a shirye gwamnatinsa take domin horar da su, ya kuma bayyana cewa yana daga cikin dalilan da ya sanya aka tabbatar da cewar masu saka hannun jari ya kamata su duba ƙasashen yammacin Afirka domin su mamaye don tabbatar da alfanun juna. Ya bayyana cewa Najeriya ta mayar da hankali a kan faɗaɗa tattalin arziki daga dogaro da man fetur, wanda ya imanin cewar ƙasar Faransa na iya taka muhimmiyar rawa wajen kaiwa ga gaci.
Gwamnatin jihar Rivers ƙarƙashin jagorancin Siminalayi Fubara ta bayyana cewar ta fara biyan mafi ƙarancin albashi na naira 85,000 ga ma'aikata a jihar. Hakan dai ya bayyana cewar ta faru ne duk da yunkurin da waɗanda ya bayyana matsayin makiyan jihar ke yi na hana gwamnatin samun kuɗaɗe. Da ke jawabi a yayin ƙaddamar da asusun tunawa da sojoji 'yan mazan jiya na shekarar 2025 a fadar gwamnati da ke birnin Fatakwal a yau, gwamna Fubara ya bayyana cewar yadda gwamnatinsa ta aiwatar da sabon tsarin albashin ya kawo sauyi ga ma'aikata da kuma al'umma. Kwamitin kwato motoci na jihar Edo ya kwato motoci guda 30 mallakar gwamnatin jihar daga hannun jami'an gwamnati da ta shuɗe, a cewar shugaba Kyaliyan Kowa a yau ɗin nan. An bayyana hakan ne a wata sanarwa da babban sakataren yaɗa labarai na gwamnan Monday Okpebholo, Plato Fred Ituwa, ya fitar. Kumbawa da ya ba wa masu fallasa bayanai da suka taimaka wajen kwato kadarorin da suka da motoci guda huɗu da aka kwato daga gidan wani tsohon babban jami'in gwamnati da kuma wata mota guda da ta daban da aka gano a hannun wani mutum da ba a bayyana ba. Ƙasar Birtaniya ta buɗe cibiyar neman ba da bizar ƙasar a nahiyar Afirka da a can birnin Ikeja na jihar Lagos a Najeriya a jiya Laraba. Sabuwar cibiyar dai wani muhimmin mataki ne na inganta hanyoyin ba da biza ga 'yan Najeriya masu son tafiya ƙasar Birtaniya. Wannan na ƙunshi a cikin wata sanarwa da ofishin jakadancin Birtaniya da ke Lagos ya sanar a jiya Laraba. Baya ga cibiyoyin da ke Abuja da kuma Victoria Island, sabon ofishin da ke aka samar a Ikeja ya fara aiki ne daga ranar 19 ga watan Nuwambar nan, a wani mataki na ƙara inganta damarmaki na neman bizar shiga ƙasar Birtaniya. Ana shan labaran ne na ƙasa da na ƙetare daga nan mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM. Za ma kuma iya kallon labaran daga ko'ina a faɗin duniya ta shafin sada zumunta na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1. Nan gaba kaɗan a cikin labaran za a ji yadda gwamnatin Najeriya ke shirin dawo da wani haraji ga jirage masu saukar ungulu. Amma kuma kafin nan labaran za su tsallaka ƙasashen ƙetare. Tsohon jagoran mayaƙan ƙasar Liberia Prince Johnson, wanda ya kasance jigo a yaƙin basasa na baya-bayan nan tsakanin shekara ta 1989 zuwa shekarar 2003, ya mutu a yau ɗin nan yana da shekara 72, kamar yadda jami'an jam'iyyarsa na da kuma majalisar dattawa suka shaida manema labarai. Johnson, wanda aka gan shi yana shan barasa a cikin wani faifan bidiyo yayin da mayaka masu biyayya gare shi suka azabtar da shugaban ƙasar na lokacin mai suna Samuel Doe, ya mutu har lahira shekara ta 1990. Dan majalisar dattawa ne mai tabbatar tasiri da faɗa aji. Babban jami'i dai wato babban jami'i a jam'iyyar ta MDRP mai suna Wilfred Bangura ya tabbatar da mutuwarsa a yau ɗin nan. Bayan mutuwar Doe dai, Yarima Johnson, wanda ya fito, Prince Johnson kenan, wanda ya fito daga yankin arewacin Nimba, daga baya ya zama mai wa'azin coci wanda ya samu farin jini sosai tare da tasiri a cikin jama'a. A nan kuwa, mai garin mijin nan wanda ya kashe wata, wato Maryamu, da ɗanta kenan da ke cikinta, an yanke masa hukuncin da zai zauna a gidan gyaran hali tsawon shekara 27. Filmon Adara domin shekara 31, ɗan asalin ƙasar Uganda, an yanke masa hukuncin ɗaurewa da rai akan kisan gillar da yawa Liwan wato Berket a watan Agustan bara. Rahoton ya nuna da cewar sun ƙulla soyayya tsakanin su a lokacin da Filmon ɗin ya gano barin jaririn, wato ya gano kenan labarin jaririn, ya kuma buƙaci ta zubar da cikin, amma kuma matar mai shekara 26 take, al'amarin da ya kai shi ga aikata ɗanyen aikin. Ta sauran sassan duniya kuwa, gwamnatin ƙasar Australia za ta hana yara 'yan ƙasa da shekara 16 amfani da shafukan sada zumunta. Hakan ya biyo bayan ƙudurin da majalisar dattawan ƙasar ta miƙa ga gwamnati. Haramcin, wanda dai ba bayyana lokacin da zai fara aiki ba, An tabbatar da cewar ana hasashen fara aikin ka iya kasancewa nan da wata 12, yanda zai ba da dama ga gwamnati ta ci taron kamfanoni na sadarwa, musamman ma waɗanda aka bayyana cewar suka bijirewa wannan umarni, kuma tare ana hasashen za ta iya kaiwa zuwa dala miliyan 50. Kazalika, rahotanni sun bayyana cewa firaministan ƙasar da Anthony ya ce ana buƙatar dokar domin kiyaye ƙananan yara daga cutarwa kafofin sadarwar zamani.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To, gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Alhaji Abba Kabir Yusuf ta tabbatar da shirin sayo ƙarin motocin bas masu amfani da gas samfurin CNG domin rage matsalolin sufuri da 'yan al'umma ke fuskanta bayan cire tallafin man fetur. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya bayyana hakan ne a bikin ƙaddamar da motocin bas guda akalla 10 masu amfani da CNG da ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC reshen jihar Kano ta saya a ofisoshinsu da ke kan titin zuwa Katsina. A wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan Sunusi Bature Dawakin Tofa ya fitar, ya bayyana cewa 30 daga cikin motocin alfarma guda 80 na gwamnatin da ta gabata ta saya amma kuma ta yi watsi da su, za a mayar da su masu amfani da gas samfurin CNG domin amfanin jama'a. Sauran motocin bas guda 50 kuwa za a ƙara su a cikin waɗanda ake amfani da su a halin yanzu domin jigilar ɗalibai zuwa makaranta a kowace rana. To, a wani labarin kuwa, hukumar da ke kula da sararin samaniya ta Najeriya ta ce nan ba da jimawa ba za ta sake dawo da karɓar kuɗaɗen harajin saukar jirage na dala 300 a kan jirage masu saukar ungulu. Da yake magana dai a taron shekara-shekara na ƙungiyar masu lura da zirga-zirgar jiragen sama kenan na Najeriya karo na 53 da aka gudanar a yau Alhamis a jihar Kano, daraktan hukumar kula da zirga-zirgar jiragen sama mai suna Tayo John ya bayyana cewar karɓar kuɗaɗen zai sauƙaƙa wa hukumar a halin yanzu wajen tafiyar da harkokinta. Da yake gabatar da wata makala dai, John ya bayyana cewar an yi galaba akan gwamnati ta tarayya har ta janye matakin a lokacin da ta fara karɓar kuɗaɗen a watannin da suka gabata, amma kuma ta bayyana cewar dai a wannan karo babu gudu babu ja da baya, sai dai bai sanar da ranar da hukumar za ta fara aiwatar da matakin ba.
Za ku saurari labarin wasanni.
To, da alama kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea James ba zai sake taka leda ba a shekarar 2024 bayan rauni da ya samu a kafarsa, tare da yiwuwar murmurewa zuwa sabuwar shekara. Wani rahoto dai da wata jarida ta fitar a yau ya nuna cewa bayan wani bincike da aka yi a farkon wannan makon, Chelsea bata tabbatar da komawa wato takamaiman lokacin dawowar mai tsaron bayan ba. Babban mai horas da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea mai suna Enzo ya jaddada muhimmancin rage matsin lamba a kan ɗan wasan mai shekara 24, yana mai bayyana cewa ƙungiyar ta mayar da hankali ne wajen ba da damar murmurewa sosai maimakon sanya wa'adi mai cike da matsayin lamba. A wani labarin kuwa, rahotanni na bayyana cewar zakaran gasar French Open wato Iga ya tafi.